بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a wanda yake cikin wannan anguwa ta Tudun Adum, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar da aka saba kowace rana ta Litinin tare da ‘yan uwa mata. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 28 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 27 ga wata na shidda miladiya Isa ɗan Maryam 2022. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci. Muna cikin suratu Alu Imrana, mun kwana daidai ayata 27, yanzu nan za mu tashi kan ayata 28. Allah ya ce, la yattakhidhul mu'minuna.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد.
Allah ce, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a. Kar wanda suke mummunai su riƙi kahirrai su kasance su ne masoyansu min dunil mu'minina, koma bayan mummunai masu imani. Abinda Allah yake nuhi, bai dacewa da mummuni mai imani ko mumuna mai imani ta riƙi kahirrai ko su riƙi kahirrai su ne masoya gare su fiye da mummunai ‘yan uwansu masu imani. Ma'ana, karki karkatar da soyayyaki da wanda suke kahirrai, ko da maƙwabtanki ne, ko da maƙwabtanku ne, ko da wuri guda kuke zamne ɓangaren kasuwanci, ko da wani abu ya haɗa ku biro guda kuna aiki, kahiri kahiri ne, haka kahira kahira ce. Mummune mai imani, mummuna mai imani ba za ta jibintar da soyayyarta ba gare su. Iri yanda yanzu da yawa daga cikin al'umma suna nan suna jefa soyayya su da wanda suke mushrikai kahirai. Kahiri duk yanda yake kahiri ne, kahira duk yanda take kahira ce. Ba a jefa soyayya gare su. Allah ya ce a yi ƙiyayya da su. Shi yasa siffa masu imani, kun ga Allah da ya bayanin Muhammadu Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Masu imani suna tsananta ƙiyayya da kafirai, amma suna tausaya ma mummune ƴan uwansu. To haka ya kamata musulmi su siffanta. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda aikata haka, ya jefa soyayya ta da wanda suke kahirai, ya bar mummune ƴan uwansa, Allah ya ce falaysa min Allah fi shay'in, bai kasance wani abu ba a wurin Allah. Duk wanda ya jefa soyayyar shi da wanda suke kahirai, duk waɗanda sun ka jefa soyayyar su da kahirai, to kowane na daga cikin su Allah ce bai kasance wani abu ba a wurin Allah. Ma'ana Allah baya ƙaunarsa, Allah baya ƙaunarta, bai da wata daraja wurin Allah, ba ta da wata daraja wurin Allah. Saboda me? Ta jefa soyayyarta da wanda Allah ya ce ayi ƙiyayya da su, saboda ya jefa soyayya ta da wanda Allah ya ce ayi ƙiyayya da su. To sai Allah ya rangwamta muna, takan yi mutum ya shiga wani hali, kahirai sun mamaye shi, sun yi ƙarhin shi. Takan yi ki shiga wani hali, kahirai sun mamaye ki, sun yi ƙarhin ki. In ba ki nuna musu kina son su ba, suna iya halakar da ki. In ba ka nuna musu kana son su ba, suna iya halakar da kai. To sai Allah ya ce illa an tattaqu minhum, sai ho idan kuna jin tsoro daga su wannan kahirai, kuna jin tsoron za su salwatar da rayuwarku, kuna jin tsoron za su ƙulla muku abin da yake halaka ce gare ku. To in kuna jin wannan tsoro, Allah ya ce tuqatan, sai ku yi taqiyya. Ma'ana zahiri ku nuna kuna son su, amma kuma zuciyarku tana ƙiyayya da su. Yalla mun fahimta. Saboda mi? Mahimmancin rai, ka kuɓutar da ranka, ki kuɓutar da ranki. Kina nuna musu kina tare su, amma da baki kawai. Allah ya san da zuciyarki tana ƙiyayya da su. Allah ya san zuciyarka tana ƙiyayya da su. Shine illa an tattaqu minhum, sai in kuna jin tsoro daga gare su, kuna jin tsoro wani sharri gare su, ko za su iya halakar da ku. Allah ya ce tuqatan, sai ku yi taqiyya, ma'ana kunna kuna tare su da baki, amma zuciya babu tare su. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kanshi. Allah yana tsoratar da ku kanshi. Mu ji tsoron Allah. Lalle bawa ya san wanda ake ce ma Allah. Ba a wasa da Allah, ba a wasa da addinin Allah. Da shine Allah ya ce yana tsoratar da ku kanshi, ku kiyaye Allah. Allah ya ce wa ilallahi al-masir, zuwa ga Allah makoma take. To yayu mutum ya ɓoye soyayya ta da kahirai, yana ganin ai bari yi kishiyar bayanin da Allah ya yi. Allah ya ce su mummune masu imani, saboda in suna jin tsoron sharrin su, da baki su nuna suna son su, amma zuciya suna son su, zuciya ba ta son su. To kar ka ɓoye soyayya su cikin zuciyarka, amma da baki ka ce babu ka tare da su. Kar ki ɓoye soyayya su cikin zuciyarki, amma da baki kina son su, abin nan da baki kana ƙiyayya da su. To sai Allah zai karantar da mu aya ta gaba. Allah ya ce qul, ce da su, in tukhfu shay'an, in tukhfu ma fi sudurikum, in kun ɓoye abin da a cikin zuciyoyinku na soyayya ko da kahirai, kuna son sai kun ga ɓoye nan da a gano, aw tubduhu, ko kun ka bayyanar da abin da yake baki ya yake cikin zuciya, kun ka bayyana shi da bakinku. Allah ya ce ku sani, ya alamuhu Allah, Allah ya sani. Na Allah na karantar da mu duk abin da mutum ya ɓoye cikin zuciyar shi, in alkhairi na in sharri, Allah ya sani. Allah ya ce ku ɓoye ƙiyayya ku gare su saboda me? Kan su illantar da ku, amma da baki kunna kuna tare da su. Sai zan a'a, kai kana son su har da zuciyarka kana son su, amma da baki kana nuna baka son su. To Allah ya ce ya sani. Saboda shi Allah duk da za ku ɓoye wani abu ko ku bayyana, Allah ya ce ya alamuhu Allah, Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi, Allah ya sa abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai iko ne. Wace rana ce Allah zai bayyana ma bayu abin da sun ka aikata? Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin, A ranar da kowace rai za ta tarar da ma amilat, abin da ta aikata. Kowace rai nan da muke alƙiyama, kowane zai tarar da abin da ya aikata. Ba wata rai face za ta tarar da abin da ta aikata wurin Allah. Min khairin, na alkhairi, muhdaran, za ta tarar da shi gashi na hallare. Yanda kin san kin rungume Qur'anin nan gaba gare ki, gashi gaba gare ki, to haka aikin ki da kin ka aikata gashi nan gaba gare ki, muhdaran, an hallaro miki da dukkanin ayyukan ki da kin ka aikata. To haka aiki na sharri idan rai ta aikata, shi ma muhdaran, za a hallaro mata da wannan aikin ta aikata. To shi aikin alkhairi an gani ana maraba, ana jin daɗi, amma shi aikin sharri, duk rai ke da ta ga aikin sharri, ga nadamar da za ta yi gaban Allah. Allah ya ce wa ma amilat min su'in, amma abin da rai ta aikata na mummuna, tawaddu, ita wannan rai za ta guraci, law anna bainaha wa bainahu, da a ce tsakaninta da wannan aikin da ta aikata, amadan ba'idan, wuri ne wanda yake da tazara tsakanin suri mai nisa. Ma'ana amadan ba'idan da ake nuhi tsakanin ita da aikin da ta aikata, amadan ba'idan, wai nisa, wuri mai nisa, wai mutum zai guraci da a ce tsakanin shi da aikin gada aikata na sharri nisan sama da ƙasa ko nisan gabas da yamma, wai haka ɗan adam zai gurata. Ga hau abin da mutum ya aikata na sharri ya gani, ga abin da ta aikata na sharri ta gani, amma tawaddu law anna bainaha wa bainahu, wai za ta gurace da a ce tsakaninta da wannan aikin nata amadan ba'idan, nisan tazara mai nisa tsakanin nisan gabas da yamma ko abin nan sama da ƙasa. Allah ya ce wa yuhazzirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa. Kun ga Allah ya sake maimaita muna dan kusan da Allah baya son wasa. Wa yuhazzirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa. Wallahu raufun, Allah mai rangwame ne, bil ibadi, ga bayinsa. Kun ga baina jam'u baina targhib wa tarhib, bayan Allah ya tsoratar kuma sai kwadaitar da mu. Kaga da Allah ya ce wa yuhazzirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa, kaga kowa zai yi tsoro. Amma sai Allah ya ce wallahu raufun, Allah mai rangwame ne, rahimun kuma abin nan bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayinsa. Allah ka ƙara rangwamta muna. Na'am, sai ce
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
To wannan ayoyi da Malam ya karanto, musamman wannan aya ta farko, ita ce mai rarrabewa wadda za ta mayyazewa duk wanda ya ce yana son annabi. To ga alamar son annabi Allah zai karantar da mu. In dai son annabi da kake yi so ne na gaskiya, in dai son da kike ma annabi so ne na gaskiya, idan son da kake ma Allah so ne na gaskiya, idan son da kike ma Allah so ne na gaskiya, to ga aya raba gardama wadda za ta mayyaze ta bambance muna tsakanin masu son Allah so na gaskiya da wanda kuma suke son Allah so na ƙarya, so na baki. Son Allah, Allah ya sanya mai ƙa'ida. Ƙa'ida ta son Allah, duk wanda ya ce yana son Allah, to ga ƙa'ida. Idan bi wannan ƙa'ida, lalle son da yake ma Allah son gaskiya ne. Da tace tana son Allah, in dai son da take ma Allah so ne na gaskiya, to ga ƙa'ida Allah ya sanya. Shine Allah ya ce kul, ka karantar da su, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ne kuna son Allah, ku bayan Allah, ka karantar da su annabi, in dai da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alamar son Allah ga bawa, alamar son Allah ga baiwar Allah shine ta bi karantarwa ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine bi karantarwa ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
In mutum ya shekara cewa yana son Allah, in dai bai bi shugaban halitta ba, son da yake ma Allah so ne na ƙarya. Saboda ga ƙa'ida ta tabbaci mai tabbata cewa lalle kana son Allah ko kina son Allah. In dai son Allah da gaske ne, to ku bi shugaban halitta. To idan kun ka bi shugaban halitta, to ga abin da shi ko Allah zai muku. Duk wanda bi karantarwa ta manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ga abin da Allah zai mishi. Abu na farko, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Allahu akbar. Duk wanda ya samu Allah na so ne, ai ya dace. Babu abin da yake sama ga son Allah. Duk wanda ta samu Allah na son ta, ai ta dace. Babu falala sama ga son Allah. A ce Allah yana son ki, ai an kare. A kin san an kare, sai aljanna tul insha Allah. Duk wanda Allah yake so sai ya shiga aljanna. Duk wanda Allah take so sai ta shiga aljanna. To ya zaki samu son Allah? Ya zaki samu son Allah? Shine ka bi shugaban halitta. Idan duk wanda bi shugaban halitta, duk wanda bi annabi, Allah ya ce yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Allah ka kaunace mu ya Allah. Bayan Allah ya so mu, Allah ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum. Abanabi kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Duk wanda an ga gafarta ma zunubinsa, ai kuma an kare, sai aljanna. Wannan ga su ne mayya mayya abubuwan da ake so. Allah ya so ka, ya shigar da ke aljanna. Allah ya so ke, ya shigar da ke aljanna. Duk wanda ya samu son Allah, duk wanda ya samu Allah ya gafarta mai zunubansa, to shikenan ya dace. Dama abin da ake so kenan. Shine Allah ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai tausaya ma bayinsa. Allah ka gafarta muna, Allah kuma ka tausaya muna. To kaman nan ka yi tambaya, ka ce to ya mutum zai samu Allah ya so shi, ya gafarta mai zunubansa, ya ne mutum zai samu wannan? Sai Allah ya ce kul, ka karanta da su, ati'u Allah wa rasul. Duk mai so Allah ya so shi, duk mai son Allah ya so ta, duk wanda yake so Allah ya gafarta mai zunubansa, duk wanda take so Allah ya gafarta mata zunubanta, to Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da an ce miki Allah ya ce, ki iya ƙoƙari ki aikata. Duk abin da an ce miki Annabi ya ce, ki iya ƙoƙari ki aikata. Ba a son a sa kasala cikin aiki Allah da Annabi Allah. Duk abin da an ce mu karantarwa ce ta Annabi, duk daɗi da abin nan, wuya da daɗi, a aikata. Saboda ibada gaba ɗaya hankuri ne a ibada. Ibada gaba ɗaya hankuri ne a ibada. Shi yasa Allah yake cewa wastabir li ibadatihi, ku yi hankuri da ibada ga Allah. To duk wanda ya hankuri wajen bauta ga Allah, duk wanda ta yi hankuri wajen bauta ga Allah, ta samu dacewa, duniyar ta za ta yi kyau kuma lahirar ta za ta yi kyau. Shine Allah ya ce qul ati'u Allah war rasul, ce da su ku yi da'a ga Allah da manzon Allah. Fa in tawallaw, ha in kun ka juya ga da'a ga Allah, kun ka juyo ma da'a ga manzon Allah, to ku sani fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Wallahi duk wanda ya kyamaci, yake ƙaryatar da sunna ta annabi, baya aiki da sunna ta annabi, yana ganin sunna ta annabi ba gaskiya ba ne, ba dole sai ayi aiki da ita ba, nassi wannan aya Allah ya ce kahiri ne. Duk wanda ya rabe tsakanin Allah da annabin Allah kahiri ne qat'an. Wannan aya ba a rabewa tsakanin Allah da manzon Allah. Ka ce kai Qur'ani kawai, duk wata sunna ta annabi ba kai ba ita. Wallahi nassin Qur'ani ya ce kahiri kake. Dan haka hadari ne, ba a shishigi ga addinin Allah, ba a ƙaryata sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita sunna ta annabi in ba ka yi aiki da ita ma ƙara ka kayan bakinka, amma kai ka ƙaryata. A ce ma wannan abu haka annabi sunna ce ta annabi, ƙara ka ce to gaskiya rauni dai abin da ya mana da nauyi, amma dai mun san gaske ne. To ka hi dama dama da wanda zai cewa ƙarya na ba mu aiki da ita. To shi wannan kaga izgili ne da ƙaryatawa, shi wannan qat'an kahiri ne. Yalla mun fahimta. Ƙara ka kasala ka kasa aiki da ita da ka ƙaryata. Ƙaryatawa hadari ne. Allah ya kare mu. Na'am, na'am, sai tin.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Allah ya ce inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salam. Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salam. Zaɓen da Allah ya ma annabi Adam, kun ga zaɓe na farko, Allah ya sanya annabi Adam shine Abul bashar. Duk wani mutum ɗan Adam, ɗan annabi Adam ne. Duk wani mutum duniya, duk matsayin shi, ɗan annabi Adam ne. Kaga Allah ya zaɓe shi, zaɓe ne na Allah. Allah ya sanya kai ne uban kowa. Kaga bayan wannan kuma Allah da hannun shi na ƙudura ya halicce shi. Allah ya halicci annabi Adam da hannun shi na ƙudura. Bayan wannan Allah ya shigar da annabi Adam aljanna. Duka wannan zaɓe ne na Allah. Kuma Allah ya fifita zuriya annabi Adam fiye da dukkanin halitta. Da sarwar zaɓe wanda abubuwa da yawa wanda ba su lissafa wanda Allah ya zaɓe ga annabi Adam. To shine Allah ya ce inna Allah astafa Adama. Allah ya zaɓi annabi Adam alayhi salam. Wa Nuhan, kuma Allah ya zaɓi annabi Nuhu. Ku diba manzo na farko wanda an ka tura ga al'umma shine annabi Nuhu alayhi salam. Shi yasa ake kiran Sheikhul Anbiya. Sheikhul Anbiya. Saboda duk wani manzo da an ka turo ka tai ka gargaɗi al'umma kai musu wa'azi shine annabi Nuhu. Kun ga wannan zaɓe ne na Allah. Wa Ibrahima, kuma Allah ya zaɓi annabi Ibrahima. Annabi Ibrahima Allah ya zaɓai ta yanda shi ko an ka saya shi Abul anbiya'i. An ka saya shi ne baban annabawa. Ma'ana in ka ɗauko abin nan rassan annabawa daga gare shi ne. Kaga shi annabin Allah yana da ɗaya biyu annabawan Allah, da annabi Isma'ila da annabi Ishaqa. Kuma bayan haka yana da jika annabin Allah annabi Yaqubu, yana da jikan jika annabin Allah shine Annabi Yusuf alayhi salam. Kuma bayan haka duk zuriya duk su Annabi Musa da sarwasu duka ta ƙasa gare shi ne. Ashe kaga wannan zaɓe ne na Allah. To Allah ya ce ya zabi wannan mutane masu daraja alal alamin wa ala ko wa ala Imrana. Haka Imrana da iyalinsa duka Allah ya zaɓe su. To ku fahimci Alqur'ani ko da yaushe Allah ya zo da alu fulanin, da shi mutunan da anka kiraya da zuriya ta iyalin shi duk suna ciki. Kun da Allah ya ce inna Allah astafa Adama, Allah ya zabi annabi Adam, sai ce mi wa ala ko wa Nuhan, da annabi Nuhu ya ce wa ala Ibrahima, da annabi Ibrahima da iyalinsa, waɗanga annaba da mun ka ambato muku. Allah ya ce wa ala Imrana, haka ya zabi Imrana da iyalinsa. Kun ga Imrana, sura ana kiran suratu Ali Imrana, saboda Allah zai kawo mana kissa Imrana da kuma zuriyar shi da iyalinsa. Wanda shi Imrana malami ne na su Annabi Zakariya alayhi salam. Suna bauta ga Allah Baitul Maqdis. Baitul Maqdis can ne suke bauta ga Allah, can ne ƙasar sun karayu ana ibada ga Allah. To duka wannan shi Imrana Annabi Isa ta ƙasa gare shi ne, saboda Annabi Isa shi kansa ne. To yanzu za mu ganin kissa abin da dai Allah zai karantar da mu dangane da iyalin wannan gida mai daraja. Shine Allah ya ce wa ala Imrana, da haka iyali da Imrana da shi da iyalinsa Allah ya zaɓe su gaba ɗayan su alal alamin, akan bayon Allah, akan halitta ta Allah. Allah ya ce wannan mutanen kirki da an ga ambato muku zurriyatan zurriyatan zurriya ce. Allah ya ce ba'dha min ba'din, sashen su daidai yake da sashe, sashen su daidai yake da sashe. Ɓangaren mi? Ɓangaren tauhidi. Ɓangaren mi? Ɓangaren da'awa.
Ɓangaren mi? Ɓangaren bauta ga Allah. Kaga ba'dhum min ba'd, sashen su wa sashi duka daidai ne. Wasu ce a'a, ba'dhum min ba'din, ma'ana sashen su yana akan sashe, saboda duka in ka ɗauko wannan shi ya aihi wannan, wannan shi ya aihi wannan, dama haka asalin su duka daga wane suke? Daga Annabi Adam. Shi yasa an gabatar da Annabi Adam, ai ko ba haka ba? To duka waɗanga da an ka ambato, sai Allah ce ba'dhum min ba'd, sashen su akan sashe ne. In ka ɗauko salsala, wani shi ya aihi wani, wani shi ya aihi wani, wani shi ya aihi wani, kenan duka sun hito ne cikin tsatso guda, tsatsa Annabi Adam. Duk wani ɗan Adam kuma haka ne dama. Yanzu duniyar nan da muke hada, za a ba kowa, a baka takarda, a baka biro, a baki takarda, a baki biro, a ta haɗa miki, ai ma'aifiyarki ga ma'aifiyarta, ma'aifiyarta ma ga ma'aifiyarta, ita ma ma'aifiyarta ga ma'aifiyarta, sai kin kai da Hawwa'u, sai kin kai da Hawwa'u. Ki ɗauko ɓangaren babanki, babana wane ya aihe shi, ko wane ya aihe shi, ko wane ya aihe shi, sai an kai da Annabi Adam. To kuma duniya kowa haka ne, ko da za a ba shi takarda da biro a ta dai faɗa maka wane shi ya aihe wane, sai an tuke da Annabi Adam. Saboda min zuriyatun ba'dha min ba'd, daman zuriya ce wadda sashe daga sashe ne, sashe daga sashe ne, haka ne an kara, haka ake wannan duniya. Allah ya ce wallahu sami'un alim, Allah sami'un mai ji ne, alimun kuma masani. Allah ya ce idh qalat imra'atu Imrana, ya shugaban halitta ka ambata musu sa'ilin da imra'atu Imrana, matar Imrana, ana kiranta Hannatu, tana da juna biyu, kuma ga mijinta Allah ya mai rasuwa, Imrana. To sai ta yi bakance ga Allah. Mun san bakance alwashi, shi yasa ake so ‘'yan uwa iyaye mata ku ta alwashi na alkhairi ga ɗiyanku, kullum ku ta gurata alkhairi ga ɗiyanku, na su zan masu gina addini, ba wanda za su samun duniyan nan ba su ta alfahari, ai ɗiyan su wance ga yanda sun kai, nima ina fata ɗiyana su zama haka. Duk in ba akan aiki alkhairi suke ba, karki gurace ɗiyanki su kasance haka. Saboda maganar da ma'aifiya take yi wurin Allah kamar addu'a ne. Duk magana take hitowa bakinki akan ɗiyanki wurin Allah kamar addu'a ne. Shi yasa ku san guzan sanin magungunan da kuke yi. Ko cewa kinka yaron ga dai ka gane kare sakare kake, ka kana ganin ba komai, kamar addu'a ce kai mai. Allah sa ka zan sakare. Allah ka gane ta ya ɗiga samna ce, wana ta ganin kamar wasa ce, to addu'a ce. Shi yasa kullum ku zan faɗa alkhairi da ɗiyanku, ku bar faɗin sharri. Ko da da wasa ne, babu wasa, saboda mahimmancin ma'aihiya, yadda mun fahimta. To shine Allah ya ce idh qalat imra'atu Imrana, tuna lokacin da tunatar da al'umma kasa inda matar Imrana ta faɗa, tace rabbi ya Ubangiji, inni nazartu laka, ya Ubangiji ina bakance gare ka, ma fi batni, abin da ke cikin ciki na, abin da a cikin ciki na har idan na aihe shi me zai kasance, muharraran, na ‘yanta shi, na bayar da shi domin hidima ga masallaci Baitul Maqdis. Alwashi ne take yi, bakance ne take yi, ya Allah na yi ma alƙawali, wannan abin da a cikin ciki na har idan na aihe shi, ya Allah zan sai ya shi zan mai hidima ga masallaci, mai tsara addininka, mai hidima ga addininka. Tace ya Ubangiji fataqabbal minni, ya Ubangiji karɓa mini. Tashi addu'a ta matan kirki, kuma ku riƙa fatan alkhairi ga ɗiyanku. Dan kina da juna biyu ki ta addu'a ga Allah, ya Allah wannan take idan na aife shi, ya Allah ka sa ya zan ɗa na gari, in ma mace ce Allah ka sa ta zan ɗaya ta gari, Allah ka sa suna cikin masu ba da goyon baya ga addininka, Allah ka sa sanadiyyar su addininka zai kai inda ba a san shi ba. Ki ta gurata alkhairi, ba Allah ka sa ya zan katan ɗan kasuwa, Allah ya za zan mai hamshaki. To Allah shi ya sa za hamshaki kuma kuɗin haram ne. To ko da ki roƙa mai kuɗi Allah sa za hamshaki, to Allah ka bashi arziki wanda yake na halal ba haram ba. Allah ka sai ya zan mai taimakon addini, Allah ka bashi abin zai taimaka ma addini, Allah ka wadatar da shi, ka bashi dukiya mai albarka wanda zai ciyar da addininka na musulunci. To wannan fa ni'ima yayi, yalla mun fahimta. To shine tace fa taqabbal minni, ya Ubangiji karɓa mini, innaka antas sami'u, ya Ubangiji kai mai ji ne, Al-alim, kuma Allah masani kake. To ga ta ta aihu, sai Allah ya ce:
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Allah ya ce falamma wada'atha, lokacin da ta aihe wannan ɗiyar tata. Maluma sun ce ita ga zatanta ta zata cewa watakila namiji za ta samu, saboda zamaninsu ba mai hidima ga masallaci in banda mazaizayi. Mazaizayi su ne ke hidima ga masallaci. To ita ma tana gorata Allah ya bata namiji wanda zai kasancewa hidima ga masallaci. To yanzu wajen aihuwa Allah ya ce falamma wada'ataha, lokacin da ta aihi wannan jinjirar tata, qalat, tace rabbi, ya Ubangiji, inni wada'tuha untha, ya Allah na aihe ta ga ta mace ce. Shi ko da ƙa'ida daman namiji shine ke hidima ga masallaci, amma ga ta mace ce. Wallahu a'lam bima wada'at. Wannan wasu ce jumla ce i'tiradiyya, ma'ana ai Allah shine mafi sanin abin da ta aihuwa. Akwai qira'a da kuma wallahu a'lamu bima wada'atu, tace Allah shine mafi sanin abin da na aifa. Ni ina dai faɗi, ina kan dai abin nan kan uzuri na ne, kan hanzari na wurin Allah. Mun gane aiko kamar ga abin da kai ni kai kyauta, ashe babu abin, ga abin da ya samu, sai ce wani ga abin da ne so ba so, amma ga abin da kuma akwai. Ai kaga kamar dai kana kan hanzarinka ne, kana kan uzurinka ne, ko ba haka ba? To ita ma ba wai tana faɗa ma Allah ba ne cewa Allah bai sani ba, a'a, tace ya Ubangiji, wada'tuha untha, gashi na aihe ta mace ce, ita ko zatanta namiji ne dai zan hidima da masallaci. Tace wallahu alam bima wada'tu, wata kira Allah shine mafi sana abin da na aihuwa. Nan kuma dai wallahu alam bima wada'at, Allah shine mafi sana abin da ta aifa. Tace walaysa zakaru kal untha, kaga ko namiji ba kaman mace ba ne wajen jarumta, wajen hidima, wajen kizo kizo, ba ɗaya ba ne da mace. To kuma gashi mace ce na aifa. Tace hadda dai haka ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Tace wa inni sammaituha Maryama, duk da wannan da ya Allah ba kance na ba zan fasa ba. Tace wa inni sammaituha Maryama, ya Allah na suna mata Maryam. Kun ga Maryamu ba larabci ba ne, ga yaran su abin da ake kira Maryam ma'ana mai hidima. Sunan Maryam ma'ana mai hidima ga addini, sunan Maryam kenan. Yalla mun fahimta, Maryam ma'ana mai hidima ga addini. To ku riba cikin wannan issa kakin mu kai ƙarshe, akwai fiqihu da yawa, akwai fiqihu da yawa. Kun ga na farko dai bakance na alkhairi. Wannan kissa ta karanta da ku bakance na alkhairi. Kullun ku riƙa ƙulla alkhairi ga zuciyoyinku, ku riƙa fata alkhairi ga zuciyoyinku. Kuma nan gashi ta karantar da mu da ta ce wa inni sammaituha Maryama. Ashe mace tana iya sa ma ɗanta suna ko ɗiyarta suna, amma shi ma da sharaɗi sai su yi rajejeniya da ma'aifi yaro. In ma'aifi ya baki dama, wance babu na gida, ko da babu na gida, in dai kinka aihu lahiya, to ki zaɓi sunan da ya dace a sa ma yaron nan ko yariyan nan. Shari'a ba ta hana ba. Ba a cewa ai mace ba ta ba da suna, a'a, in dai ai rajejeniya da shi uban yaro, ko ya ce in namiji ne ni zan saya mai suna, in mace ce na baki dama ki saya mai suna, amma sunan da zaki sawa he na gane shi. Saboda da yawa daga cikin mata sunayen yan film na da ta ji wata Wasila ko wace ta ya ce ita ma Wasila ta. Shi yasa duk galibin ɗiyan ku sunayen yan film kin ne da kun ji suna mai daɗi ba ku tsaya ku fahimci mi wannan suna min ma'anar shi da fassara, kawai sai ku kaura ma ɗiyan ku wai saboda ta ji a cikin film. To shi yasa in kin ka ce zaki ba da suna, Iya ce bijiro min sunan nan in ji shi, in tambayi ma'ana ta, mi an ma'anar shi. Kai ki ta faɗa ki ce awo karan min, kai na ka iya sawa suna ko ni ba iya sawa suna ba ko, tunda ni ba musulma ba ta. Sai ki ta zuwa jayayya, ki ba da sunan nan in bai ci karo ba da shari'a sai a sanya ma yariya. Yalla mun fahimta. To shine tace wa inni sammaituha Maryama, ya Ubangiji na suna mata suna Maryam, wa inni u'izuha bika. To ga fiqhu na gaba kuma. Tace wa inni u'izuha bika, ya Ubangiji ina nema mata tsari gare ka. Allahu akbar. Tace ya Ubangiji ina nema mata tsari gare ka, wa zurriyataha, haka ina nema ma zuriyata tsari gare ka, mina shaytanir rajim, daga shaytan wanda yake jefafe da rahmarka. To kun ga fiqhu na gaba ya ku mata wanda za ku fahimta, ashe mace in Allah ya sa ta sabka lahiya tana cikin hayyacinta, ba he kin jirewa na malawa ne ya to ko kaza, a'a, in an hiddo miki danki ko da yake, ki daga shi ki mai addu'a, addu'a ta alkhairi, saboda addu'ar ki ta yi kowace addu'a muhimmanci. Addu'an ma'aifa ta yi addu'a kowa muhimmanci. Ko limamin kin garin ku ne, tunda ɗanki ne, addu'a ki ta yi muhimmanci hera ta limamin kin garin ku. Kuma addu'a da kice wai sai ai ni ban iya larabci ba, ko da buzanci in kiya son ki, in ke buzuwa ta, ke da hillanci in ke bihilla ce, bihillata ta, ke da zabarmanci in ke ba zabarma ce, bakin san albarka ba, bakin san addu'ar zaki mai ba. Allah ka san ka sa dan gana wai zan mai albarka, Allah ka sai ya ma rayuwa ta albarka, Allah ka tsare shi daga sharrin shaitan, Allah ka tsare daga sharrin mahasada. Azanci ki abin addu'a da azancin daga gare ki. Yalla mun fahimta. Gashi ho Maryam ta aihu, abin nan Hannatu ta aihu, kai tsaye tace ta suna ma wannan ɗiyar ta suna Maryam. Kun bayan ta ambaci sunan ta ce mi wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah ina nema mata tsari da zurriyarta za ta samu daga shaytan wanda yake mi jefaffe da rahamarka. To kun ga addu'a uwaye, kusan da muhimmancin addu'a uwaye. Annabi ya ce wallahi ba abin aihuwa da za aihuwa, ma'ana ba wani ɗa wanda yake hitowa duniya ko ɗiya, ba ce lokacin da zai hitowa, ku diba shaidan. Ciwo shaidan bai son zuriya annabi Adam tana karuwa. Kun san shaidan ko? Yanzu ka diba shaidan saboda keta, yanzu ko jariri an ka aihuwa sai ya mai kulli. Kukan nan da jariri yake yi, ai kun ga in bai kuka ba sai a ce da azo bai da rai. To wallahi shaidan na ga dungure shi. Annabi ya ce ba wani abin aihuwa wanda za a aihuwa face shi shaidan ya dungure. Na sai ya dungure ce ga wani ɗan kaza ne ya hito. Annabi ya ce wanda Allah ya tsare kawai Nana Maryam da ɗanta Annabi Isa. Allah ya tsare su. Kuma saboda me? Saboda addu'a ta uwa, abin nan ta kaka Annabi Isa kenan. Saboda addu'a Hannatu, uwan Nana Maryam da ta yi. Ashe da karantar da ku addu'a ta iyaye tana da muhimmanci. Yalla mun fahimta. Gashi sanadiyar addu'ar da ta yi sai Allah ya sanya ma ɗiyarta albarka, ba ɗiyarta ba kawai, har jikanta sai Allah ya sanya mai albarka. Ku diba ta sanadiyyarta an samu Annabi Isa alaihi salam. Ashe masu cewa ɗaya mata ba su da albarka sai ɗaya maza ba su san shari'a ba ne. Ai duk wanda Allah ya baki yi godiya ga Allah. Kar ki ga kina ƙasa wani Alhaji ko kina ƙasa wani, ke dai ba abin da kike so he ɗaya mata, abin nan ɗaya maza, wai ki ta aihuwar ɗaya maza. Ki ta roƙo Allah shi baki dai masu albarka. Da mazan da matan duk dai wanda ya yi albarka Allah ya baki. Yalla mun fahimta. Amma tunanin wasu maza da mata, dan har mata suna da irin wannan tunani. Kun san ana cewa maza na ɗaya ga son ɗaya maza. Hatta mata suna son, wasu suna kwaɗan ɗaya maza, sun yi son ɗaya maza fiye da ɗaya mata. Wai saboda ɓangaren gado, ita in dai an ka mutu dai a bar mata gado saboda ɗiyanta maza na. Wannan kuskure ne, ki fata Allah ya sanya musu albarka. Shi wanda kike ganin iyan mutu a gade shi, shi gadon kuɗi na da baba ne? Ai ba gadon kuɗi na ake yi ba. Ganin dama ne na Allah ya mai da wasu talaka, ya mai da wasu mawadata. Yalla mun fahimta. Duk mawadatan da yawa daga cikin mawadatan mu uwayensu na sun gari kuɗi ga uwayensu. Wani baba ne ma ko Allah bai da, amma ga ɗan shi da kuɗi, ko ba haka ba? To wacce miki ɗanki dole ya gada baba ne da kuɗi. Abin da zaki roƙa ma ɗanki ko ɗiyanki albarka, Allah ya sa zama masu albarka ne. Yalla mun fahimta. To shine tace wa inni u'idhuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim.
To wannan addu'a da ta yi, saboda muhimmancin addu'a uwaye, sai Allah ya ce:
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
To gama addu'ar take da wuya, Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha. Allahu akbar. Sai ubangijinta ya karɓa mata bi qabulin hasanin, da karɓa mai kyau. Wannan karɓa mata da Allah yayi shine Allah ya karɓi na Maryam ta kasance ita ce mai hidima ga masallaci. Duk da shike ba namiji bace, amma Allah ya karɓe ta da irin aikin da maza suke yi. Shi yasa Abdullah da Abbas ya ce mata ba su hidima ga masallaci, amma fa taqabbalaha rabbuha. Amma ga ubangijin na Maryam ya karɓi na Maryam da wannan aiki, kuma bi qabulin hasanan, karɓa mai kyau. Wa ambataha nabatan hasanan, sai Allah ya tarbiyantar da ita, ita na Maryam, tarbiyya wadda take ingantatta, tarbiyya mai kyau, tarbiyya mai ban mamaki, diniyan wa akhlaqiyya wa adabiyyan. Ga ɓangaren addini ta san addini, ga alaƙata ɗabi'o'inta ɗabi'o'i ne masu kyau, kuma ga kare mutunci gare ta. Wannan shine tarbiyya, tarbiyya mai kyau. Ƙarshen wannan aya maluma sun ce ashe rahama ce ga Allah wadda Allah yake ma bayonsa, ya sayya tarbiyyantar da ku ƙasan mutunan kirki, ya zan wanda yake mai kula da tarbiyyar ku mutunan kirki ne. Wala duk wanda Allah ya ma wannan ya musu babbar gatar da babu irinta. Ki tashi gidanku, Allah ya baki ma'aifi mai kula da addininki, duk wani abu wanda zai bata tarbiyyarki yana buga sanda akan dai kula da tarbiyyarki, komai yana iya shi, yana ba ku muhimmanci, yana ba ku lokaci wanda zai bincika matsalolinku, yana ba ku lokaci ya sake da ku matsayin shi na ma'aifinku, yana tausaya muku. To duk wanda Allah ya kaddare su da wannan, Allah ya musu baiwar da babu irinta. Duk wanda Allah ya sa kula da tarbiyyar su da hannun mutanen kirki, to wannan babu abin da a sama wannan, saboda ta nan zai gyara ɗabi'a ku ta zaman ku duniya, ta nan zai gyara alaƙa ku tsakaninku ga mutane, alaƙa ku tsakaninku da Ubangijinku, kuma yadda za ku haɗuwa da Ubangiji ku cikin aminci, duk ƙarƙashin tarbiyya mai kyau. To ashe Allah ya mayar da tarbiyyar mutanen kirki da hannun mutanen kirki. Allah ka sanya ma zuriyoyinmu albarka, ka sanya za su tashi ne ga hannun mutanen kirki. To shine Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, sai Allah ya karɓa mata da karbawar take mai kyau Nana Maryam, wa ambataha nabatan hasanan. Sai kaga sai Allah ya mayar da tashin da Nana Maryam ta yi yanda ka san tashi na tsiro. Kun ga yanzu in ana ruwa, shibikar da ake shibkawa in tana samun biko abin jashawa, ko ba haka ba? In ka zo gona har ma ba ka son ka hito, in ka baro ta da ini ɗaya ka koma bayan kwana biyu, sai ga kamar wata ne kai rabin ka da ita, saboda kakin ka zo abin sun ƙara cira su yi sama. Duka wannan mi kaga ambata hana batan hasanan kenan. Shibika Allah ya tsirar da ita tsiro wanda yake mai kyau. To haka ne na Maryam Allah ya mata ambata hana batan hasanan, Allah ya tarbiyantar da ita da tarbiyya mai kyau mai ban mamaki, saboda ɓangaren addini tana kula da addini, ɓangaren alaƙa haka, ga ladabi, duk Allah sai ya mata wannan. Allah ya ce wa kaffalaha Zakariya, wanda riƙon na Maryam ya koma ga hannunsa Wanda ya karɓi riƙon Nana Maryam shine Annabi Zakariya alaihi salam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya sai ya kula da tarbiyyar ki da hannun mutumin kirki, kin dace. Wallahi. Shi yasa kamar nasiha da mun kai muku baya, ya ku iyaye mata. Wallahi ku san waɗanda kuke aura ma ɗiyanku, lalle ya zan mutanen kirki ne. Waɗanda za su kula da tarbiyyar ɗiyanku, ko an samu zurriya, zurriya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ma'ana wanda za su kula da tarbiyyar su, su mutunta su, su sa cikin aminci, su sa cikin mutunci. Amma galibi galibi kuɗi kuke dibi. Ai wani ɗan mai kuɗi ne, ko wani mai kuɗi ne, ai wani shine kaza, wani shine kaza. Sai ga an tayi bugu bugu armen babu albarka. Bai ganin darajar yadda kun ka bashi, bai ganin mutuncin ku, a ta gallaza ma ɗiyanku ba ku labari. Ko na gida zaman nan ko ana gallaza ma ɗiyanku. Saboda abin da shaidan zai nuna mai, wallahi saboda kuɗinka ne an ka baka. Da ka ce wai dan Allah na suka baka, wallahi saboda kuɗinka ne. Kin ga ko tunda saboda kuɗin shi ne an ka bashi, sai ya ta gallaza mu yare, ya ga dama ya ga mata magana. Ce hanci ya basuwa. Ai akwai maza, kin sa akwai maza an ka bani ke. Kina ganin banza ta bani ke. To duka wannan sai kun zan da hankali ga wannan wallahi. Saboda diyakki ta tashi ga hannun mutunan kirki, wallahi ba bai wadda ta kai da wannan. Allah ya miƙar da hannun abin nan da yake da hannun mutunan kirki, ya karanta da ita addini, ya waye mata kwakwalwarta ta san addinin Allah, ya kula da haƙƙinta, yana sakewa tare da ita, yana ba ta duka haƙoƙin da shari'a ta karantar, bai tauye mata haƙƙinta. Wannan in kin kai ma yake haka, ki mata gata wallahi. To shi yasa mu riƙa kulawa wallahi. To shine Allah ya ce wa kafalaha Zakariya, sai Allah ya miƙar da kula da Maryam da hannu Annabi Zakariya alayhi salam. To Annabi Zakariya alayhi salam yana daga cikin almajiran Imrana. Imrana shine uban Nana Maryam, wanda mun ce muku Allah ya karɓi rayuwa tai. Yanzu bayan gata Hannatu ta aihu, ta yaye yariyan nono, sai ta iske su cikin Baitul Maqdis suna ibada. Dama almajiran baban yariya ne. Ta zo ta aje musu wannan yariya, ta ce dunakum hadhihi al-yatima, ga wannan marainiya na kawo muku. Saman bakantan da ta yi ma Allah za ta bar wannan yariya ne ta zan mai hidima ga masallaci, kenan ga ta ga hannunku. To yanzu daga cikin su kowa yana son a bashi na Maryam ta zan ƙasa ga kulawar shi. To aiki na alkhairi sun ƙi yarda. Wani iya ce a bani, da Allah ku bani, na yi dangantaka da ita saboda ni ina arme da zumne, sai a ce a'a. Sai an ce yanzu ya za a yi a gano wa za su riƙon na Maryam? Sai an ce a tai can bakin ruwa a yi ƙuri'a. Za mu gani nan gaban Allah yadda. Kowane ya shehu alƙalami ne cikin ruwa, duk wanda alƙalami ne tsaya bisa ruwa, ruwa ba su yi gudu da shi ba, to shi zai riƙon na Maryam. Za mu gani kowane sai ya tsumbula alƙalami ne, da ka tsumbula alƙalamin sai ruwa su da shi, kowa da ya tsumbula sai ruwa su da shi. Amma Annabi Zakariya yana kada alƙalami ne sai ta ga ruwa sama ruwa. Sai sun ce Annabi Zakariya kai ne Allah ya zaba. Za mu gani gaban Allah yadda. Sai da an kai ƙuri'a. To yanzu riƙon na Maryam sai komo ga Annabi Zakariya alaihi salam. Dama Annabi Zakariya alaihi salam yana arme da ƙaunar ma'aifiyar na Maryam. Shi yasa Annabi Zakariya za mu gani da Annabi Isa uwayensu mata ya da ƙauna ne. Shi yasa lokacin da an kai Isra'i da Miraji da Annabi, an ka taka da Annabi sama, ya ce sama ta biyu na tarar da ɗiyayya da ƙauna suna nan sama ta biyu. Ma'ana ya ga Annabi Isa da Annabi abin nan Yahaya, ya gane su wuri guda sama ta biyu. To kun ga ashe ayya da ƙauna ne. To shine Allah ya ce wa kaffalaha Zakariya, sai na riƙon na Maryam ko muga abin nan hannu Annabi Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, ta duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wajen na Maryam, wurin da ake kira mihrab. Mihrab nan mala ya ce wurin ibadarta. Dan kusan da lalle na Maryam da Allah ya ce a fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, lalle Allah ya tayar da ita da tarbiyya mai kyau, danga ta da ƙoƙarin ibada, musamman inda Annabi Zakariya ke iske ta wurin ibada ne, shine mihrab, wurin da take bauta ga Allah.
To duk lokacin da Annabi Zakariya shiga ya tarar da ita mihraba, waje da inda ha rizqan, sai ya tarar da arziki wurinta. Ya ga abinci wanda kuma abinci gashi lokacin sayi an ce sai ya tarar da abinci lokacin rani. Lokacin rani sai ya ga abinci na lokacin sayi. Abin mamaki. Kuma shine an ka ba kula da Nana Maryam, amma gashi yana tarar da wannan abinci wurinta. Kun ga bai barta haka nan ba, sai da ya binciki na Maryam, ya Maryamu anna laki haza, ya ke Maryam, wannan abu daga ina yake zo miki? Saboda dai ni ne mai kula da ke, ni ne ke ka miki, to wannan daga ina zo miki? Yana neman amsa gare ta. Qalat, tabbashi amsa, tace huwa min indillah, wannan abu daga Allah ne. Allahu akbar. Wannan abinci daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana arzuta wanda yake so ba ta lisahi ba. In Allah ya ga dama ya baka, ba mai zakwa ya ce a'a ya Ubangiji alisa da wane da wane ya kamata, wane bai kamata a bashi ba. Shi al'amarin Allah, in Allah tashi miki gata, ba wani wanda ya isa ya hana. Saboda shi Allah la manu lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata. In Allah ya basuwa, ba wanda ya isa ya amshi, in kuma bai basuwa ba wanda ya isa ya baki. Shi yasa wannan ƙa'ida ce kusa ya ta ga kunnan ku. Duk abin da Allah ya kaddare ki da samu, ba wanda ya hana miki. Duk kuma abin da Allah bai kaddara miki da samu ba, wallahi duk yanda kinka baki ya samu shi. Wannan shine ka'ida tauhidi kenan. Mutum ya san da duk abin da ya gani gaba gare Allah ne ya kaddara mai samu. Duk kuma abin da bai samu ba, Allah ne bai kaddara ba. Ba wani wanda ya sha makance ki daga abin da Allah zai baki. A ce wani har ya to zai kawo min kaza, wani ya tarbe. Wani har ya to ya kawo min kaza, wanta ta tarbe. Wallahi duk rabanki ba wani wanda ya isa ya karɓe shi. Allah mun fahimta. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah na arzikta wanda yake so ba tare lissahi ba. In Allah ya baka, ya baka. In ya hana ka, ya hana ka. In ya baki, ya baki. In bai baki ba kuma wanda ya isa ya baki. Allah sa mu gane. Sai ce mi.
هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
To kun ga wannan wata gaba ce mai zaman kanta ita ma. Annabi Zakariya alayhi salam gashi yana shiga wajen Nana Maryam, ga abin al'ajabin da ya gani. Abin al'ajabi shine abincin da ake samu lokacin sanyi, amma gashi lokacin rani a gashi. Abincin da ake samu lokacin rani kuma gashi lokacin sanyi. Kai, lalle Allah akan komai mai iko ne, ko ba haka ba? To ashe Annabi Zakariya ga wata dama ta samu gare shi wanda shi ma zai kan kokon bara ne ga Allah. Ashe shi ko yana neman aihuwa ne. Ya shekara wajen 80 da goma, wasu ce shekara 120 ma babu aihuwa. Matar shi shekara 80 da goma babu aihuwa. Da Allah ana samu aihuwa wannan lokaci? Ga al'ada ta Ubangiji, Mace da inda ai abin na haila ta ɗauke mata kun babu tamma aihuwa shikenan. Amma gashi matar shi ta kai wannan lokaci, amma gashi kuma zai roƙi Allah, kuma gashi za mu Allah zai biya mai buƙatar shi. To kun ga ashe shi ma wata gaba ce mai zaman kanta, wanda minti bin da sun ka rage muna ba zai isa muna wannan bayani ba. Insha Allah sai sati na sama sai mu dora daga wannan ayoyin da malai karanto. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, ya Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ƴan uwa musulmi maza da mata masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, da mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka amintar da mu cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah ka amintar da mu cikin gidajenmu da sauran gidajen musulmi gaba ɗaya. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu bayan mu, ka tsare mu daman mu, ka tsare mu hagun mu, ka tsare mu ta sama, ka tsare mu ta ƙasa, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allah ka kare mu da hasada masu hasada. Allah ka kare mu da ƙetan masu ƙeta. Allah ka tsare mu ta ko'ina ya Ubangiji. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun karatu Allah karɓi, Allah ka gafarta musu. Mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu koma mu ya Allah. Allah kyauta mu koma mu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.